Ya sa mu tarayya a cikin lada.
Amin.
Sarki ya sa dukkanin jarabawa da ya yi mana ta zama sanadiyar kankara.
Amin malam. Amin.
A zauna lafiya matasa, kamar yadda na ji Malam Saifullahi ya yi nasiha, mai da hankali wajen karatu, Mai da hankali da sana'a, Mai da hankali da yaɗa
Saka gama lafiya. Allah ya saka gama lafiya. Jikan magabata.
Allah madaukakin sarki ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya.
Amin.
Allah ya tabbatar da mu akan tafarki madaidaici.
Amin.
Na gode, na gode.
Za ka fara.
Akan abubuwa guda uku. Abu na farko, mu sani cewa ita rayuwa jarrabawa ce. Allazi khalaqa al-mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Musamman kuma ga dukkanin wanda yake da'iya, wanda zai kira zuwa hanyar Allah, duk wanda zai taka gada ta gado na annabawa, to sai ya yi haƙuri. Domin cikin halitta Allah, wanda Allah Maɗaukakin sarki ya fi jarraba su ne annabawa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce summal amsal fal amsal, sannan sai waɗanda suke bin hanyar annabawa, sannan sai wanda kuma su ma suke bin hanyar. Allah Maɗaukakin sarki yana cewa a hasiban nas an yutraku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun wa laqad fatanna alladhina min qablihim falaya'lamanna Allahu alladhina sadaqu wa la ya'lamanna al-kadhibin. Mutane suna zato kawai za su ce mun yi imani da Allah, alhalin Allah ba zai jarabe su ba. To idan suna wannan ma tunanin sa ajiye, domin Allah Maɗaukakin sarki bisa sunnarsa ya jarrabu wanda suke kafin su. A nan ne Allah ya rarrabe aka gane masu imani na gaskiya da kuma masu imani na ƙarya na baki. Don haka jarrabawa ga mai da'awa wata sunna ce ta Allah Maɗaukakin sarki wanda ba ta canjawa. A hadisin da yake cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim, hadisin na Aisha, a farkon wahayi da aka fara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lokacin da Nana Khadija ta kai manzon Allah gurin Waraka bin Nawfal, Waraka ya ce da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za a wayi gari zai taimake shi lokacin da mutanensa za su kore shi daga garinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi mamaki, ya ce awon mukhrijiyahum, yanzu korata za su yi duk irin wannan soyayyar da take tsakaninmu da su, da yadda suke yabo na suna Muhammad Amin da kuma sauran yabo daban-daban. Waraka ya ce lam ya'ti qattun bi misli ma ji'ta bihi illa uziya ko illa udiya. Ce da ɗai ba a taɓa samun wani ya zo da irin da'awar da ka zo da ita ba, face sai an yi gaba da shi, face sai an cutar da shi. Da haka wannan shine abu na farko da nake so na ja hankali. Abu na biyu shine mu sani cewa idan Allah Maɗaukakin sarki ya ma gamdakatar kana kan sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to kada ka ka gode ma Allah, ka sani cewa ba dabara ba ce, gamdakatar ne daga Allah. Ya zo a cikin Muwatta Malik, lokacin da sai na Abubakar ya hau khalifanci, akwai Asunabi Abdurrahman bin Usaila, mukudaram ne shi. Kafin ya shigo garin Madina da kwana 5 manzon Allah ya bar duniya. Don haka bai haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, amma ya haɗu da manyan sahabbai. Ya kasance yana bin Sayyidina Abubakar sallah, sai ya ga Sayyidina Abubakar yana tsawaita karatun rakawoyin bin ƙarshe, sai ya san cewa abin da yake karantawa sama yake da Fatiha. Lalle bayan Fatiha yana ƙara wani abu. Ya ce wata rana da aka zo daidai wurin, sai ya matsa kusa da shi domin ya ji wai me yake faɗa ne bayan ya karanta Fatiha. Sai ya ji yana cewa rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab.
Cewa ya Ubangiji, kar ka karkatar da zuciyarmu bayan da kai mana gamdakatar na shirya. Allah, kar ka karkatar da zuciyarmu. Don haka muna neman kyautar rahama daga gare ka, domin kai mai kyautar ne. Sayyidina Abubakar ya ce sun zauna da mutane tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sun fita jihadi tare da su, amma yau manzon Allah ya bar duniya, sun yi ridda. Shi yasa abin yake tsorata sayyidina Abubakar, yana tunanin cewa wannan abubuwan sai da addu'a ana komawa Allah. Abu na uku, duk abin da zabi na daga aiki, mu ringa roƙon Allah, Allah ya karɓa mana. Domin magabata na ƙwarai suna aikin kirki ba sa ruɗuwa da aikin, addu'a suke yi Allah ya karɓa. Ya ishe mu misali Annabi Ibrahim da ɗansa Annabi Ismail lokacin da suke ginin ɗakin Ka'aba. Wa iz yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Isma'il rabbana taqabbal minna. Gashin ɗakin Allah suke ginawa da umarnin Allah, amma ba su ruɗu ba, ta suke Allah karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Kuma ya ishe mu misali mahaifiyar na Maryam, ta ce rabbi inni nazartu laka ma fi batni muharraran, sai ta ce me? Fataqabbal minni, Allah ka karɓa mu. Don haka mutanen kirki idan suna aikin kirki ba sa ruɗuwa, addu'a suke Allah ya karɓa musu. Don haka mu yawaita addu'a akan ayyukanmu na kirki na Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana. Ibn Umar, kamar yadda yake cikin Musannaf na Ibn Abi Shayba, Ibn Hajar ya kawo a cikin Fathul Bari, Ibn Hajar ya kawo cewa Ibn Umar yana cewa Allah ya karɓa min aiki na guda ɗaya tal ya fi soyuwa gare ni akan abin duniya da abin da yake cikinta. A ƙarshe ina jan hankalinmu a matsayinmu na masoya ga shi malam, masu ƙaunarsa kuma waɗanda suke amfana da iliminsa, cewa ko da yaushe kada mu manta da shi a addu'a. Allah Maɗaukakin sarki ya tsaida digadigansa akan gaskiya. Allah ya tabbatar da digadigansa akan gaskiya. Allah ya ba shi juriya gurin isar da gaskiya. Allah ya ba ƙara masa hikima gurin isar da gaskiya. Allah ya ƙara masa faɗin ƙirji da zai iya ɗauke dukkanin wani ƙalubale domin karantar da sunnar Manzon Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya saka wa dukkanin masoya da alkhairi wanda suka yi addu'o'i da waɗanda suka kasa bacci saboda ya zamana suna nesa da malam da kwana biyu da malam bai karatu ba. Insha Allah nan ba da daɗewa ba za a ji muryar da kwana biyu ba a ji ta ba. Yana ci gaba da da'awa da yaɗa tafsirin Alƙur'ani da kuma sunnar Manzon Allah.
Allah ya ji kan magabata. Allah ya ƙara tsawon kwana mai albarka.
Alhamdulillahi rabbil alamin. ثم الصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan sunna ce ta annabawa. Duk abin da ka gani ya same ka a wannan gwadabe, in baka shirya ba karkatau. Idan ka shirya kuwa to da ƙalubale. Wannan haka Allah ya sanya wa annabawansa, ya ce wannan shine annabawa da muka tura kafin ka. Dukkan jarabawa tana tare da ɗan adam, musamman idan ka kama gwadabe na sunnar Manzon Allah, sunnan ma original. Manzon Allah ya ce bada al-islamu ghariba fasayaudu ghariba tuba lil ghuraba tuba lil ghuraba. Addini ya fara bako. Yanzu idan ane maka bayani sai ka ce ina muka ji wannan? Annabi ya ce madalla ga wanda za su karɓi saƙon bakon nan. Lalle jama'a ku gode wa Allah. Allah ya ba ku wakilci mai kira akan daidai, kuma jarabawa ku yadda ta same shi, kuma muna roƙon Allah isa ta zame mai ɗaukaka, ta sa hanyar ɗaukakarsa kenan da kuma yaɗuwar sunna kenan. Allah ya ce idan yana son mutane akwai jarabawa. Allah ya ce inna Allah yudafi'u anil ladina amanu.
Allah yana taimaka waɗanda suke tauhidi original. Original na tauhidi, yan uwa. Ku riƙi aqidar da malam yake faɗa. Daga jikin malam muka kwankwaɗi wannan aqidar. Kuma alamun malam yana da rai, ko ya mutu yana raye. Ba abin da zai ba mu tsoro wajen yaɗa da'awa. Wannan ɗauran ɗamara ya ƙara mana da ƙwarin gwiwa. Matasa, ku tsaya wa gaskiya. Ku tsaya wa ku yi karatu. Ku tsaya ku yi karatu. Mu ba a san mu da ta'addanci ba, ba a san mu da umarni da ta'addanci ba, amma kare kai ba ta'addanci ba ne, kuma ba za mu ɗau rashin kunya ba. Saboda haka ku tsaya ku yi karatu, ku kare malam, ku dafa masa yaɗa da'awa. Allah ya taimake shi, ya ƙara mai lafiya, ya ƙara mai ƙwarin gwiwa. Allah ka karya maƙiyansa, ka karya mahaddisansa, Ubangiji ka taimaki rayuwarsa, ka albarkaci 'ya'yansa, ya albarkaci ɗalibansa. Ya Allah, mun miƙo kukanmu zuwa gare ka, ka jarabci malaminmu. Ubangiji Allah ka sa hanyar shiga aljanna su kenan. Allah ka sa hanyar shiga aljanna su kenan. Mu kuma mu cece muku daga ƙarshe, kul mutu.